Turƙashi, 'yan sanda sun ƙwamushe Ɗanjuma Comedian, Bana ya caccaki Sheikh Sani Isa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ya faɗa cakwalkwalin cakwakiyar masana'antar TikTok. Bayan da aka hangi wasu 'yan sanda sun je domin su ƙwamushe wannan shahararren comedian ɗin nan, wato Ɗanjuma, inda suka yi tattaki har ɗakin Bilal Billa domin su je su kama shi. Duk wanda bai san me ke faruwa ba, a jiya dai ƙarfe 1 dare Bilal Billa ya gayyaci manya-manyan abokanansa domin su zo ɗakinsa a gudanar da bidiyo, ko kuma dai mu ce live bidiyo. To a wannan gudanar da live bidiyo ne, suna cikin yin live bidiyo kwatsam sai kawai aka hangi 'yan sanda sun zo domin su kama Ɗanjuma su tafi da shi. Allahu alamu, ba mu san laifin da ya ba, amma mun ji wata majiya mai ƙarfi abun da Katsina ne. Sannan za ku ga yanda rikici, ko kuma dai mu ce Umar Bana ya caccaki Sheikh Sani Isa, bayan da dai Sheikh Sani Isa ya fito yake nuna baƙin cikinsa a fili bayan da Kashim Shettima ya ba wa Adam A. Zango mota. To a yanzu dai shi Umar Bana ya fito yana ganin kamar cewar Sheikh Sani Isa yana baƙin ciki da wannan mota da aka bayar. Masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Wallahi ba wanda zai
Ba za ka
Mu ba za mu shigo, fito da shi.
Ya shigo. Dan Juma.
Ba su da right ɗin da za su shigo.
An taba kira na aka tsina aka wannan barazanar. Muna tare da aka tsina
Bidiyo kuka yi da
Kana ji ba ma ai ni ba masu su ba su ba ni ban su ba ne ko aka tsina an kira
Kaga bayan da za a yi, bayan da za a tafi da shi.
Ko aka tsina an kira ni ba zan fita ba.
Kana ji da kai Dan Juma.
Ba wani
Ba wani da
Me faru?
Me faru? Inda abin nan ya faru. Misali, case aikin shi ne sai ake kuma ne.
Kuna kai abin da
Sai dai a mutuwa.
Wallahi a
Dan Juma, ba wanda ya tafi da kai. Ba wanda zai tafi da kai, Dan Juma. Ba wanda ya tafi da kai. Officers ne suna waje. Ku shigo ku yi magana da su. Fato.
Me ya faru? Eh?
Kai, live dai bai daɗi ba, ƙarfe 4.
Gyara, gyara, burin.
Na
Guys, pretend
Me faru? Me faru?
Ya kira ni ya faɗa min ne wai mota biyu ne, to kuma mota nawa, ni ba zan fita ba.
Wani ne wannan ya kira?
Ni ma barin kira loya na, ai ni ma ina loya, ba jaki ba.
Kaga, Dan Juma. Ka san me
Ba ƙara ko
A shi ma yana da
Ku san me ke faruwa, bari ga muku na.
Kai da Bilal kowa ya
Ku san me ya wannan abin ya zama babba? Ku san me ya wannan abin ya
Ni ba
Mun ga 'yan sandan ne da zaka ce mu fita, mun gansu ne.
Kawai live stream muke, ba abin
Mu ba mu gansu ba, mun gansu ne za mu fita.
Kuma ba mata a nan, ka gaya.
Kuma ba mata a live stream, ba abin da Ni ba sata ne ba, kisa ba.
Haska musu wajen masu gani.
Kali haka ko ina
Ko ina ba mata.
Ba abin da ne.
Ba mata.
Yau na masa da ma ya ga Amma akwai dan ya cire wando.
Dan Juma cire wando. Ya
Amma nan doka ne wani live stream ne. Ka ta ike da ya cire an kama shi.
Ko cire wandan ne.
Ka ta ike an kama shi.
Kes ɗin nan yarinyar na ya ware ko?
Ni ban da wani case, ban da
Wani yarinyar da kai bidiyo a kai ka cire saurayin ta yi ta neman ka.
Na cire bidiyo.
To saurayi miji ne.
An ce neman
An taba ka taba kai bidiyo, ka taba kai bidiyo, kai bidiyo.
Gaskiya wannan mutumin yau na tabbatar da cewa baka san abin da kake yi ba. Sannan kuma ina mamakin mutanen da suke maka kallon malami.
Suke ɗauko rigar malanta suke saka maka. Malanta akwai abubuwa da dama da ake dubawa kafin a yi qualifying na ɗan adam mutum har ma ya kai level ɗin da za a kira shi da malam, daga bisani har ya fara hawa kan mambari yana yin tafsirai. Wannan zama da kake yi wa kanka bidiyo a koda yaushe, iya wannan ya disqualifying ɗinka, saboda ƙarya kake yi, kake nuna mutane cewa zama kake akan mambari kana nunawa al'umma ne a ƙarƙashinka kake wa wa'azi, kake musu tafsiri, wanda kuma ƙarya ce. Idan kuma gaskiya ne, dan Allah dan Annabi, idan kana yin bidiyo irin wannan, ka ce wa cameraman ɗinka ya juya a nuno mana cikin masallacin, ya nuno mana jama'a, zunzurutun mutanen da suke zama suke sauraron ka. Bas. A'a, ban san sunanka ba, amma ina mai tabbatar ma da cewa in dai wannan layin ka ɗauko don ka ci abinci, to ina mai tabbatar ma da cewa ba za ka yi lasting ba, kuma ka kusa ka durƙusar da kanka da kanka. Ka kalli mutum mai daraja, ɗan kasuwa hamshaki na Afirka, babban mutum irin Alhaji Abdulsalam Buwa. Ka kalli wannan mutumin, irin wannan mutumin, ka buɗi baki ka ce wai irin shiriritan da ya yi mahaifinsa bai yi ba. Dan Allah, kai kana ganin akwai hankali a cikin lamarinka? Anya ko baka da taɓin hankali kuwa? Ka kalli kawan Abdulsalam Buwa ka ce wai irin shiriritan da ya yi mahaifinsa bai yi ba. Me abin shiririta? Kawai dan ya yi encouraging ɗan 'yan bal ɗin Super Eagles cewa idan suka kai gaci, idan suka kawo kofin AFCON, ga kuɗin da zai ba su. Me shiririta a nan? Kai ka san darajar ƙasa ta ci Nations Cup kuwa? Ko kuma a'a, kai baka kai ko kana tunanin haramun ne abin da yayi? Ina tambayar ka, abin da yayi haramun ne? Wallahi kai jahili ne. Wallahi kai ka san irin taimako da Abdulsalam Buwa yake yi? In ma kai muƙaddara ma in ma baya yi, ina ruwanka? Haba, ku daina ganin fa mu a social media muna fitowa mu faɗi gaskiya, wasu suna mana kallon rigimammu, mu 'yan rigima ce, mu 'yan rigima ne. Wallahi rashin fahimta ne. Dan na tabbata da yawa da yawa mutane sun fahimce ni, wallahi ba wanda zai mun ganin mara kunya, saboda duk abin da nake yi akan layi yake, akan hanya take. Dan na tabbata da ba dan haka ba, da yanzu ba wannan maganar ake ba, da yanzu ma ban isa ma na zauna ma har a gidana irin haka ina yin bidiyo ba, da an kama ni ƙwarai da gaske, saboda na yi rigima da mutumin da yake da ƙarfin iko na mulki, na siyasa, wanda yake da dama, damar ma sosai ma. Sannan kuma mutumin da in magana ce ta arziki Allah ya hore mar. Amma kuma me na sha, kuma na tabbata gaskiya ta ce. Wallahi da bani da gaskiya da ban kai gaci ba. So saboda haka wannan hanya da ka ɗauko jahilci ne, hauka ne, ka daina. Yawwa. Sannan kuma daga ƙarshe na ga ka kafe Adamu Zango da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, ka yi magana akan wai bai kamata Kashim ya ba wa shi Adamu Zango mota ba. In ji uwarwa kenan. Ni fa ban yadda da hankalinka ba fa. Motar da Kashim ya ɗauka ya ba wa Adam A. Zango, a irin ƙaramin tunaninka kai kana ganin siyasa ce? Ba siyasa ba ce, kwata-kwata ba siyasa ba ce. Idan siyasa ce, ba wannan hanyar Kashim zai bi ya ba shi mota ba. Kuma ina mai tabbatar ma da cewa ni ba zan ce akwai hasada a cikin lamarinka ba, saboda ban san zuciyarka ba, amma ka gyara rayuwarka ƙwarai da gaske. Saboda malaman da kake magana cewa sun yi muzulun muzulun, shi Kashim bai taimake su ba, ya zo yana ba wa Adam A. Zango. Wa ya faɗa ma? Malaman nan, kai ka san alkhairin da malaman nan suke ciki kuwa dumu-dumu? Malaman nan me ba musu ba? Kai an gama a banza ka ji sun yi shiru? Eh, so saboda haka idan abinci kake nema, akwai hanyoyin cin abinci da yawa. Idan kuma trending kake buƙata, nan ma dai akwai content content. Idan kai kwakwalwarka ba za ta iya harbawa ba, mu ka ɗauki lambar mu ka mana magana, mu za mu baka content wanda za ka yi a social media Kuma ka yi trending, kuma ka samu na abinci. Amma wannan layin da ka ɗauko na criticizing, wanda ma na ba ma hankali a ciki, ba layi ne mai kyau ba. Wannan shawara nake baka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, a nan muka karkare shirin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda su Bilal Billa, ko kuma dai mu ce manya-manyan celebrity na jihar Kano irin su Bilal Billa, Fato da dai sauransu, suka yi uwa suka yi makarbiya dan ba a tafi da Ɗan Juma ba. Irin su dai Amos Cap sun tsaya domin kada a tafi da Ɗan Juma bayan da dai aka zo domin a kwamushe shi. Duk wanda bai san waye Ɗan Juma ba, Ɗan Juma wani shahararren comedian ne wanda ya taso, wanda ludayinsa yake kan daho a yanzu, inda dai yake ta yin abin da yake so a masana'antar TikTok, musamman ma fannin harkar comedy. To yanzu dai 'yan sanda sun zo domin su kama shi, inda a wata majiya mun ji cewar 'yan sanda ne aka turo su daga jihar Katsina domin su tafi da shi. Sannan kun ga yadda Umar Bana ya caccaki Sheikh Sani Isa bisa yanayin yadda aka ga Sheikh Sani Isa ya fito a fusace, inda yake magana bayan da aka ba Adam A. Zango kyautar mota. Masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, ku danna mana subscribe, sannan ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.